Aiko ya buɗe bedroom ɗinsa ya nufa kai tsaye, saboda ya san inda allurar take. Tun daga cikin ɗakin ya haɗo ta, ya dawo motar. Yana shiga ya ɗaga hannun Khalil ɗin ya soka masa tare da danna ta. Da sauri ruwan suka shiga cikin jikinsa. Take wani irin yunƙuri tare da jan numfashi mai ƙarfi da ƙara ƙarfin jikinsa ya koma hakan nan kuma jikinsa sai ya kuma saki. Sai a lokacin Mahmud ya sauke ajiyar zuciya, yana ɗan dafa goshinsa tare da lumshe fararen idanuwansa da suka riga suka sauya kala. A duniya idan akwai mutum da zai iya sadaukarwa ko da rayuwarsa ce, to shine Khalil. Khalil ne kawai weakness ɗinsa a duniyar nan, saboda shi kaɗai ne yake shiga tashin hankali a kansa a duk lokacin da ya ga ciwonsa ya tashi, saboda hakan na razana jarumtarsa. Dan Khalil shine mutum na ƙarshe da yake baya iya tunanin ma rasawa a rayuwarsa. He has only two dear one. Na farko mahaifiyarsa da har yanzu take cikin ƙasar ransa da ya kasa cire ta da kuma kewarta. Sai na biyu shine Khalil, wanda baya da wani ɗan uwa da yake gani a matsayin jininsa kamar sa. Tsananin mataki da kulawar da ya ɗaukar wa ciwon Khalil ɗin ne ya sa dukkanin motocinsa da ofis ɗinsa yana da ajiyayyar inhaler da yake ajiyewa saboda Khalil ɗin, don koda ta kwana irin haka ɗin. A hankali ya ji an dafa hannunsa, sai da ya ƙara rintsa idanuwansa ya saki ƙaramin numfashi kafin ya buɗe su akan hannun da Khalil ɗin ya dafa shi a wahalce. Kallon fuskarsa Khalil ɗin ya yi tare da sakin wani wahalallen numfashi, ganin duk duniya idan ba ubangijin da ya halicci Mahmud ɗin ba, babu mai iya gane kowane yanayi na abin da ke fuskarsa, don ba ta nunawa farin ciki ne ko akasinsa. Kallonsa ya yi da jajirtattun idanuwansa, cikin nutsuwa ya ce, "Ko ma me kake tunani kana yi zai fi idan ka dawo kanka. You know this is stupidity, right? Menene amfanin aiki da gwagwarmaya idan babu lafiya? You better come back to your damn senses, ka gane?" Girgiza masa kai Khalil ɗin yayi tare da ƙoƙarin fitowa motar, amma ba zai iya ba saboda jikinsa ba ƙwari, saboda dole Mahmud ɗin ya kama sa. Suka fito, ya kai sa har cikin bedroom ɗinsa kafin ya yi amfani da wayar Khalil ɗin ya yi wa Umma text akan baya jin daɗi. Har zai juya ya fice fa Khalil ɗin ya riƙo hannunsa, sai da ya fidda numfashi a hankali na marasa lafiya kafin a hankali ya furta, "Thank you. If you won't thank me, you be careful about your health. Ka gane ko? Next time idan kai wasa irin haka ya faru, to ka shirya rabuwa da ni, saboda I can't take this stupidity. You are unbelievable, Khalil. Ha'a, kana likita amma kai ne kake wasa da lafiyarka har kake tunanin yin tuƙin mota a cikin wannan yanayi. Menene a cikin kanka ne da ya fi kula da lafiyarka muhimmanci, Amatu?" Tsit Mahmud yayi saboda jin zancen na Khalil a bazata. Kallonsa ya cikin zallar mamaki irin like, seriously? Lumshe ido yayi yana sake maimaita sunan Amatun. A gajiye ya ɗora da faɗin, "Mahmud, wallahi Amatu ita ce tunanin kulawa da ita ya fi lafiyata. A cikin yanayin da nake ciki babu abin da nake tunanin cimmawa kamar na iso gida gare ta, saboda tana cikin halin buƙata ta a kusa. Bana jin yanayi na, kawai abin da nake so na iso gida ne a lokacin." Zame hannun sa MD yayi tare da miƙewa yana ƙoƙarin barin gurin, saboda idan bai yi nesa da Khalil ba tsaf zai sa a binciko masa the best psychiatric doctor ta duba masa shi. Tashi zaune Khalil ɗin yayi, cikin dasasshiyar murya ya ce, "Amatu amana ta ce, idan kana ƙaunar ɗan uwanka zaka kula min da ita a duk lokacin da bana kusa. Shine kawai abin da nake roƙonka a matsayin alfarmata har iya rayuwa." Cak ya tsaya tare da kasa juyowa, zuciyarsa na juya abin da Khalil ɗin ya faɗa wanda ya sa shi jin wani iri, sai dai kawai ya wuce ba tare da ya juyo ba, kuma bai ce ƙala ba, ya yi ficewarsa. Daidai isowar su Ummi tare da Nuratu da tuni hankalinta ya yi mugun tashi ba jin Khalil ɗinta baya jin daɗi. Zaune Zara take a falo tana jiran isowar Khalil ɗin, saboda ta yi kira daga baya ta ga wayan nasa kuma a kashe. Allah ma ya sa Amatun ta ɗan samu bacci ya ɗan ɗauke ta. Yana shigowa ta ɗauka Khalil ɗin ne ma fa. Ta yi saurin miƙewa za ta yi magana, sai ta ga Mahmud ne fuskarsa ɗauke da wani irin yanayi na kasala. Da sauri ta ƙaraso gabansa tana cewa, "Sannu da dawowa." Kallon ta yi tare da kallon agogon da ke falon, ya sake maido da idanuwansa kanta, ya yi mata kallon minti 2 cif. A hankali ya ɗaga mata kai alamar amsawa. Cikin sautinsa mai sanyi ya ce, "Har yanzu kina zaune a falo? Akwai matsala ne?" Kallonsa ta yi, wani irin sanyin daɗi ne na kwaranya a cikin zuciyarta har sai da murmushinta ya bayyana. Ta kalli cikin idanuwansa, ya ɗauke kai saboda san baya son ana kallon cikin idanuwansa. A hankali ta ce, "Dakto nake jira fa, na kira sa tuntuni, yanzu kuma wayarsa a kashe. Amadu ce ba lafiya, ta ji ciwo sosai a hannunta." Cak ya tsaya daga tafiyar da yake yi ba tare da ya jiyo ba, sai kuma Ya yi tafiyarsa yana cewa shi ma baya jin daɗi ne, ba zai so damuwa ba yanzu, shi ma kuma gobe tun da safe zai yi tafiya, so just handle her situation for him. Wucewa ya yi ya bar ta tsaye dafe da goshin tunanin mafita da kuma abin yi. Ganin Amatin ta samu bacci haka ta lallaba ita ma ta je ta shirya ta yi ɗakin MD ɗin, sai dai duk rabin hankalinta na ƙasa gurin Amatin. Dr. Khalil kuwa asubar farko lafiya ƙalau ya tashi da ƙarfinsa kamar bai samu attack ɗin jiya ba. Ƙarfe 7 na safe jirgin su zai tashi, don haka ƙarfe 6:30 ya fito a shirye, driver ɗin Ummi ma zai kai sa airport. Ya so ganin Amatu amma ya san lokacin ba su tashi ba, hakan ya haƙura ya wuce bayan ya yi wa Zara text tare da transfer ɗin kuɗi masu kauri na kula da duk abin da Amatun ke so kafin sati biyun ya dawo. Haka ma bai wuce ba sai da ya yi magana da Salman akan zai je ya duba Amatu, ya san matsalarta da abin da za a yi mata. Tun ƙarfe 4n asuba ta tashi ta yi ta juye-juyen azaba, tun tana dorewa har ta kasa ta fara hawayen azaba tana juye-juye. Don haka ko da gari ya waye Anti Zara ta shigo, tuni idanuwanta da fuskarta sun gama kumbura saboda kukan azaba. Ai kuwa tana ganin Anti Zara ɗin ta sake wani sabon kuka. Da sauri Zara ta rungume ta tana rarrashinta tana mata sannu kamar za ta yi kuka. Hannun har wani baƙillin kumburi yake yi, shi yasa ya ƙara ɗaga mata hankali. Zara ta koma falo ta fito tana cewa Dakto ya yi tafiya ba, bari na faɗa wa MD za mu je asibiti. Tana ƙoƙarin juyawa sai ga ƙwanƙwasa ƙofar Salman tare da Usi bayansa, wanda Dr. Khalil ɗin ya roƙe sa akan ya ɗauko sa a je da shi ya duba Amatu, saboda tun jiya da ta kira sa ta ƙi magana, hankalinsa yake a tashe. Aiko Amatu na ganin sa ta saki sabon kuka, da gudun sa yayo gurin ta hankalinsa a mugun tashe yana cewa Amatu. Zama ya kusa da ita yana kallon hannunta, sai kawai ya ji shi ma idanuwansa sun ciko da hawaye kamar mace, sai ga su suna gangarowa. Dr. Salman Zabira sai suka basa dariya ma ya zauna yana duba hannun yana cewa Zara, kina ganin fa mutuniyarki ta sa Oga Usman kuka, sai ka ce ba namiji ba. Usman dama jarumtakar taka a baki take kenan. Matsa hannun nata yayi da ƙarfi, take ta saki wani razanannen ihu tana damƙe hannun da ta ji a kusa da hannunta da ke kan hannun kujera. Shi kuma da sakowarsa kenan ba su san da shi ba, ya zo wucewa ya ji an damƙe hannunsa, ya tsaya cak ba tare da ya juyo ba, saboda bai juyo ba ya san ita ce, saboda zafin ciwo da ta riƙe sa ba tare da ta sani ba. Sai dai kuma samun kansa ya da tsayawa ba tare da ya ƙwace hannun ba, yana gane raɗaɗin da take ji ta hanyar yadda ta mugun matse hannun nasa. Jin mutum ta bayansu a tsaye ne ya sa Anti Zara ɗan ɗagowa tana ƙoƙarin juyawa. Amadu ta saki wani ihun da ya sa ta dawo da kallonta kan Salman cikin damuwa da tausayin Amatun ta ce Salman please ka ɗan yi mata a hankali mana, ko don juna biyun jikinta. Daga Salman dai har MD cak tunanin kowannensu ya tsaya da maganar da Zara ɗin ta faɗa. Zame hannunsa ya yi da sauri tare da barin gurin, kansa na ɗan sarawa saboda ihunta da ya cika part ɗin gaba ɗaya. Yana fita ƙofar gym ɗinsa da ke maƙale da ta shigowa falon ya shiga, yana ƙoƙarin clearing ɗin mind ɗinsa da cewa Khalil, wani irin shirme ka sani a ciki? Matarka ce and she is pregnant. Mahmud, just stay out of this. Jimmy ɗin ya zo ya fara yana komawa asalin MD Zabira ɗinsa. Salman kuwa shiru yana nazarin kalmar a cikin kansa, duk da dai ba yanzu ne ya sani ba, tun kafin ya dama Nuratu ta sanar da shi komai. Kawai dai abin rudewar a nan shine shi ɗan da ke saka ta ɗan saka masa wasu wasun haka, saboda Amatun da ta shiga kansa hakan kawai yake jin ba zai bari Nuratu ta cutar da ita ba ko da ba ta da ciki. Abu ɗaya da ya sake tsaya masa a rai shine sam idanuwansa da iliminsa na likitanci, duk da ba na mata bane ba, sun kasa gaskata masa da akwai ciki a jikin Amatu ɗin. Kallon fuska ta yi a hankali ya saki murmushi ganin hawaye shaɓe-shaɓe a fuskar su su duka uku, ita da Usi har da Anti Zara ɗin ma. Handkerchief ya sa da yake ɗauke da tambarin asibitinsa da sunansa a jiki ya ciro daga aljihunsa ya miƙa wa Usi ya ce Usman, share mata hawayenta. Da ƙyar da fitina fa da koke-koke da ihu da komi aka duba ta, ya sa Usman ɗin ya je motarsa ya ɗauko wasu magunguna da allurai ya yi mata da kansa, ya bata maganin yana mata sannu tare da tsokanar yadda idanuwanta suka kumbura saboda kukan raki. Sai da ta ci abinci da ɗan sauran maganin ya ga Anti Zara ɗin ta kai ta ɗaki ta kwanta, ta fito ta ce masa ta yi bacci. Kafin ya tashi suka fito tare da Usi ɗin da ke jin kamar kar ya tafi ya barta.
Ta ɓangare ɗaya kuma kallon ko'ina yake yi yana jaddada daula da kuma dukiya irin ta wannan ahalin Zabira ɗin. Sashen Salman ɗin suka nufa cikin motarsa saboda kowane sashe zuwa sashe akwai 'yar tafiya, shi yasa duka yawancinsu da motocinsu suke zuwa sashen juna, sai dai idan ka so motsa jiki ne sai ka je da ƙafanka. A nan za mu dakata, kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.